أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai tarin albarka, wato Fararen Darare. Kuma yau ma ɗan uwanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin. Kuma insha Allahu kamar kullum, yau ma za mu tattauna wato da malama, ko in ce da masana wato harka, ko in ce masana wanda zai kasance insha Allahu da su ne za mu tattauna a cikin wannan shiri namu na yau. To kamar da yadda masu kallo suka sani, ko in ce a kwana biyun da suka wuce, to mun yi magana akan wato wa'adin da kotu ta bayar. Kuma gashi yau kwana 2 kenan wannan wa'adi ya cika. To kusan yau akan abin da za mu tattauna kenan. Kuma insha Allahu, to kuma insha Allahu muna fatan yan uwa masu kallo za su biyo mu a cikin wannan shirin su ga yadda za mu tattauna da masana. To insha Allahu kafin mu fara magana ko mu fara tattaunawa da masana, insha Allahu ga wani saƙo na.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yawa masu kallon mu, muna fata insha Allahu za a ci gaba da kasancewa tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri namu. To kuma kafin mu ci gaba, ko in ce kafin mu shiga kai tsaye cikin shirin, muna ba 'yan uwa masu kallon mu haƙuri, wato kasantuwar shirin da yake zuwa muku a daidai wannan lokacin na Sheikh Darul Hikima, to ba za mu samu damar kawo muku shi ba saboda yanayi da kuma halin da ake ciki. To saboda haka insha Allah da fatan masu kallo za a yi mana haƙuri kuma za a biyo mu a cikin wannan shirin. To kamar yadda na fara faɗa, na fara bayani a kwana biyun da suka wuce, shine wannan wa'adi wanda kotu ta bayar ya cika. Kuma har zuwa yanzu wannan, wato yanzu da nake wannan maganar, gaskiya ba dai wani labari na cewa kotu, wato gwamnati ta bi umarnin da kotu ta bayar. To kuma wanda shine lallai yanzu ya sa hankalin mutane lallai ya riga ya tashi, ba kawai 'yan uwa almajiran Malam Zakzaki hafizahullah da suke Najeriya ba ko suke sauran wurare, hatta dukkanin mutane wanda ya kasance masu neman 'yanci, kuma wanda suka san abin da suke yi, kuma wanda suka san wato hakkin bil'adama, wanda suka san wato mutunci da daraja. To insha Allahu da yake mun sami ga Malam Sheikh Yakub Yahaya Katsina nan, mun same shi, insha Allahu da shi za mu fara a cikin wannan shiri namu ne. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To Allah shiga wata malam, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah. To Allah shiga wata malam, kamar kullum dai ga akwai 'yan tambayoyi haka da za mu so mu muku a cikin wannan shiri namu na gaggawa, don shirin ya zo ne saboda yanayi da kuma halin da ake ciki ƙwarai da gaske.
Haka nan ne.
To insha Allah. To Allah shiga wata malam, da farko dai wato gashi yau mun cika kwanan, muna cikin kwana na biyu da cikar wa'adin da kotu ta bayar, wanda kotu ta nuna cewa a saki su Malam Hafizahullah da iyalinsa da kuma sauran abin da kotu ta ba da umarni a kai. To gashi wa'adin ya cika kuma dai har yanzu shiru muke ji. To lallai da mu da masu kallo duk muna so mu ji wani hali ake ciki zuwa yanzu.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، اللهم صل على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. To yanzu a yanzu da kuke ji ɗin nan shiru, mu ma haka muke ji shiru.
Na'am.
Kuma yadda kuke mamaki, mu ma haka muke mamaki.
Na'am.
Ko ba komi dai ya zuwa yanzu yar fage ta nuna, kamar yadda Hausawa sukan faɗa cewa su wane ne ke kiyaye doka da oda, su ke kare doka da oda.
Na'am.
A iyakar sanin mu, kowane ofis mutum yake riƙe da shi, ko mun girman kujerarsa, to doka da oda ta kawo shi.
Na'am.
Kuma yana zaune akan kujerar ne domin ya tsare doka da oda.
Dan ya zama na mutumin da ke tsare doka da oda kuma shi ke karya doka da oda, to bai cancanci ya riƙe wannan ofis din ba, kuma ya kamata ya kauya ba masu iyawa waje.
Kwarai da gaske.
Sannan kuma wato ainihin wannan ya nuna tsoro da firgici na mahukuntan nan. Don gaskiya magana ba jarunta ba ne abin da suke wannan, ba jarunta ba ne. Jarunta shine mutum ya yadda cewa ya yi kuskure kuma ya gyara kuskuren nan nasa, sai a jinjina mishi, tarihi kuma ya rubuta cewa lalle wannan mutumin jarumi ne, ya karɓi da abin da ya je ya zo a lokacinsa.
Na'am. Haka ne.
Amma irin wannan abin da suke kamar suna ƙara wato ƙoƙarin magance kuskure da kuskure ne. Yanzu shi wannan rashin sakin su malam katon kuskure ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Katon kuskure ne, har ma wato ainihin bai kasa kuskuren da suka yi na baya ba.
Na'am.
Wannan shi ne. Saboda haka mu ma dai muna cikin mamaki, sai inda ya zama ana ƙaryar bin doka da oda, yanzu kuma gashi ƙarya ta ƙare.
Na'am.
An zo daidai inda ƙarya ta ƙare yau. Kaga yanzu cewa ana bin doka da oda kuma kaga ya zama ruɗu, ya zama yaudara, ya zama ƙarya, ya zama siyasa.
Na'am.
Kuma wanzu yannan sun koya ma mutane cewa kowa ma ya gaban kansa ya abin da ya ga dama. Abin da suke cewa kenan.
Na'am.
Kowa ma ya gaban kansa kuma kowa ya abin da ya ga dama kawai, tunda ba doka ba oda.
Na'am. Haka ne. To, na'am, Allah shiga bata malam.
Na'am.
To gashi kamar duk da dai cikin bayanan ku kun tattaɓo rashin bin doka haka. To in ba a manta ba, kamar 'yan kwanakin baya da suka wuce, bayan da aka yi wato bikin sabuwar shekara, wato sabuwar shekara da aka shiga, wanda shugaban ƙasa ya yi magana haka, wanda kuma ya kira, wanda har ya kira wato 'yan uwa almajiran Malam Zakzaki da cewa su ringa bin doka da oda, wanda kuma ya nuna yawa kamar 'yan uwa ne 'yan ƙasa, kuma ya kamata su ringa bin doka da oda.
Na'am.
Wanda a cikin wannan bayanai nashi ya nuna bayanansa na baya wato sun saba wa zuwa bayanan shi wanda ya yi a wannan lokaci.
Na'am.
To kuma gashi yanzu a wannan magana da ya yi a bi doka da oda, gashi yanzu su ne suka ƙi bin doka da oda. To Allah shiga bata malam, duk da ka yi ishara a kai, wani ishara za ka ƙara yi ma musamman mutane wanda ya kasance su wannan abin har zuwa yau ya shige musu duhu?
Haka ne.
Duk da cewa lallai cikin al'umma akwai wanda lallai abin bai shiga musu duhu ba, sun gane, amma akwai wanda abin ya shiga musu duhu.
Wallahi
Wani ishara za ka ƙara yi zuwa gare su?
abin da muke gani shine kamar kasan akwai wani ɓangaren da akwai wasu mutanen da ke juya kasan, yana wata magana daban, wasu na aiki daban. Shi da muka fahimta kenan. Da ba yadda za a yi mutumin da ya zama shine shugaban kasa na ƙarshe, magana ta ƙarshe, kuma sannan ya zama wannan abun kunya ne, shugaban kasa magana ta riƙa karo. Wannan abun kunya ne a duk duniya. Duk duniya abun kunya ne. To idan shugaban kasa zai ce zai faɗi magana, sannan kuma daga baya shi a zo a ga wani aiki daban, to ya nuna kasan akwai wanda ke juya ta daga gefe, shi kuma yana zaune yana magana. Illa iyaka kawai wannan ba abin da za mu fahimta illa wannan cewa wannan ƙasar ba a hannunsa take ba, akwai wanda suke juya ta. Abin da muka fahimta kenan.
Na'am.
Saboda haka kaga kenan in haka ne, kaga mutane lalle ya kamata su yi makan su kiyamul laili, su nemi shugaba, ba su da shugaba yanzu. Kuma in shi ke faɗa ana ji, shi kaɗai ne shi yayi waccan magana kuma yanzu ya warware, yana so a bi doka da oda, kuma yanzu shi ya karya doka da oda, to ya zama makaryaci. In shugaban kasa ya zama makaryaci kuma ba da amana, yanzu ba da amana, ba da gaskiya, ya tashi daga mai gaskiya, ya tashi daga mai amana. Saboda haka yanzu sunansa makaryaci. Makaryaci ya kamata ya zama shugaban mutane? Wannan shi ne.
Na'am. Haka ne. To Allah shiga bata malam, kamar irin yanzu halin da ake ciki a wannan ƙasa tamu na rashin tsaro da irin kuma abubuwan da suke faruwa, da kuma musamman rashin bin doka wanda ya kasance tun daga sama ne har zuwa ƙasa, gashi nan ana yi.
Na'am.
A kwana biyun nan a nan jihar Katsina ya kasance cewa an yi wato biki da gwamna da kuma wa'yansu Fulani wanda ya kasance cewa aka anshi makamai a hannunsu, wanda da wannan makaman ne suke karkashe mutane kuma suke dai yin abubuwan da bai dace ba.
Na'am.
Amma sai ya kasance gwamnati ta jawo su, aka yi biki, aka amshi wannan makamai a hannunsu.
Kuma aka gayyato manya-manyan jiha, wanda ya kasance biki ne na musamman aka yi don wannan wato amsan wa'annan makamai da aka yi a wurinsu, wanda kuma kisa ne suka yi ma mutane da dama sosai, kusan wanda adadi ne mai yawan gaske. To in har ka kalli wannan kuma ka duba irin kisan da aka yi ma 'yan uwa almajiran Malam Zakzaki, wanda kisan kiyashi ne, me za ka kwatanta wannan irin wato bikin murna da aka yi na wancan, kuma nan gefe ɗaya kuma ga waɗanda aka kashe, kuma aka wato tauye hakkinsu, aka kashe su, kuma har yanzu ba a ɗauki wani mataki ba, kuma ba a bi musu hakkinsu akan wani al'amari ba?
Haka. Haka ne.
Me za ka ce dangane da haka, Allah shiga bata?
To, na farko dai suna kallon mu a matsayin kamar mu ba 'yan ƙasa ba ne ko kuma ba mu da haƙƙi.
Na'am.
Saboda haka jinin mu da rayuwar mu ba bakin komai take ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma mu muna zargin wannan mahara masu kashe-kashen mutanen da su da gwamnati bakin su ɗaya.
Na'am.
In ba da haka ba da za a yi gwamnati tashi ta je cikin daji ta iske mutane ta lallashe su har a yi yarjejeniya? Ba zai taɓa yiwuwa ba tunda gwamnati ta fi ƙarfin kowa, kuma ya kamata ta yi aiki da doka da oda. Dole ba a sulhu da ɓarawo, ka ji ko?
Na'am.
Ɓarawo ba a sulhu da shi, hukunta shi ake yi. Duk wanda ya sulhu da ɓarawo ya yi ƙaton kuskure. Ana hukunta ɓarawo ne, ba sulhu ake da shi ba. Da shi ne ya kawo kansa ya ce ya tuba a ƙa'ida, to ko shi ma za a karɓi haƙoƙin mutane da jinanan mutane da ya salwantar.
Na'am.
A duba shari'a mana, ai suna nan rubuci. Ai mu musulmi ne kuma muna da shari'a. Rayuwar mutane da ya salwantar, dukiyoyinsu da ya salwantar, dole a yi masa hukunci kawai. Kaɗa'a ne wannan, dole a yi masa.
Na'am.
Amma haƙƙin Allah, tunda ya tuba, da za a bar shi da Allah madaukin sarkin, ya so ya ce mashi, in ya so kama shi da shi.
Na'am.
Ai shari'a na nan rubuce, a duba abin da shari'a ta ce mana. Saboda haka wannan kawai wani muna ganin kaman ita gwamnati kaman bakin ta ɗaya da wayannan mutanen.
Na'am.
Don ba haka nan ba, ya za a ce jinin wasu ya fi na wasu? Ya za a ce wayansu su ana kishin su, ana kare su a cikin daji, ana bin su, ana lallashin su?
Na'am.
Nan kuma a cikin gari wasu mutanen da ba su ɗauki makamin ba, su yaƙi kowa ba, ba su kai ma kowa hari ba, su kuma ana kashe su. Wani irin adalci ne wannan? Ina aka taɓa yin wannan duk duniyar?
Na'am.
Yau me wannan ke nufi? Kuma kisa na ba gaira ba dalili saboda addini, kisa saboda addini, ba wai kisa saboda kayi fashi ko makami ko kayi barna a ƙasa ko ka ɓata dukiyan gwamnati ko ta wani mutum ba. A'a, kisa saboda aƙidarka da addininka da fahimtanka kawai, shi kenan dalili.
Na'am.
Duk duniya ne na ka taɓa yin wannan?
Na'am.
Saboda kamar ganin kamar bakin su ɗaya, gaskiya magana kenan.
Haka ne.
In ba bakin su ɗaya ba, kuma sun shirya drama ne su ɗau hankalin mutane, su nuna sun mai da rayukan mutane, suna siyasa da rayukan mutane. Me zai sa rayukan wa'ancan da aka kashe ake ƙoƙarin kare su ya zama rayukan mu ba bakin komai suke ba, jinanan bakin komai suke ba?
Na'am.
Me ina dalilin wannan? Kuma alhalin ya rantse da Alkur'ani zai kare kowa da kowa. Abinda Imamu Ali alaihi salam yake cewa: ittaqullaha fa innakum mas'uluna hatta an biqa'il ard. Ku ji tsoron Allah, Allah ya tambaye ku har filin ƙasa, har fako inda ba a nomawa, sai Allah ya tambaye ka.
Na'am.
A matsayin ka na mai mulki, ba maganar rai ba ko na dabba ko na mutum, filin ƙasa da daji sai Allah ya tambaye.
Na'am.
Ya za a ce kuma wasu mutane suna da alfarma, rayuka suna da alfarma, ana ba su kariya, wayansu kuma rayukan su ba da alfarma saboda imanin su da aqidan su da abin da suke, kuma ba su yi fashi ba, ba su zubar da jinin wani ba, su ci kayan wani ba, suna zaune da mutane lafiya, suna zuwa suna, suna zuwa ɗaurin aure, suna zuwa jana'iza, suna da surukuta da mutane, suna da zumunci, sun aurar, an aurar musu, an san su, kasuwa ɗaya muke ci, masallaci ɗaya muke sallah, amma kawai a dinga kashe mu. Sannan a zo cikin daji. Akwai wanda yake gaya mana shi gaban shi aka yarjejeniya din, ya ce a lokacin da ake yarjejeniya akwai babur kusan 300, astagfirullah, babur 100 wanda ya ɗauko mutane, kowane mutum, kowane babur ya ɗauke da mutum uku, kuma kowane da bindiga.
Na'am.
Wato kenan mutum 300.
Na'am.
Jerin gwanon babura. Suka fito suka zo aka yarjejeniya da su, aka ware wasu makama, aka ce za a koma da su cikin daji saboda tsaron lalura.
Haka ne.
Kuma ya ce cikin mutanen akwai bugaje, akwai mutanen Chadi, akwai hadda ma Turawa a ciki, har da jajayen fata.
Haka ne. Na'am.
To kaga wannan ba bakin su ɗaya ba kenan.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Wanda shi gabansa aka yarjejeniya shi ke faɗa mana wannan.
Haka ne.
Amma muna zaune lafiya cikin al'umma, cikin unguwa, muna sallah tare da mutane, muna, amma kawai ana kashe mu saboda addinin mu. Ina ka ga adalci da Allah?
Kawai ana an da rayukan mutane siyasa, ana siyasa da rayukan mutane.
Na'am. Haka ne.
Na'am.
To, na'am. Allah shiga wata malam. To tambaya ta gaba kuma zan so in koma didde ga su wato sauran al'umma ne wanda ya kasance cewa kamar yadda na yi ishara, wato isharar da kai zuwa gare su.
Na'am.
To in har ka duba wato ita al'umma ɗin baki ɗaya a wato a halin da ake ciki yanzu, kuma irin wannan wato hali na rashin tsaro da kuma abubuwan da suke ta faruwa yau da kullum, za ka ga cewa lallai mutane wa'insu lallai kamar ma ba su damu da abin da ke faruwa cikin al'umma ɗin ba, alhali kuma a cikin al'umma ɗin suke alhali a cikin al'umma ɗin kuma suke rayuwa.
Haka ne.
Wanda babban abin ban takaici ko abin bakin ciki shine hatta da wanda ake ganin sun waye, ma'ana sun yi karatun zamani, sun san abin da suke yi, a taƙaice in ce ko malaman jami'a, wanda zai kasance cewa su ne wanda suke ƙoƙarin tarbiyyantar da yara wanda su ne za su zama manyan gobe kuma su ne za su faɗa a ƙasa a ji.
Haka ne. Eh. Eh.
Amma abin ban takaici sai gashi ya kasance su ma sun yi shiru da bakinsu kamar ba a cikin al'umma suke faruwa ba, kuma kamar ba su da wani mas'uliya. Babban misali shine a Maiduguri wanda ya kasance bom ɗin da ya tashi, bom ɗin da ya tashi wanda ya kashe Farfesa.
Haka ne.
To su da Allah wayannan malamai, wani irin kira za ku yi gare su malam, tunda ya kasance in har ba su lura ba to abin za a iya bin su su ma ɗaiɗai da ɗaiɗai?
Na'am. To gaskiyar magana malam, bokon Najeriya bokon cin abinci ne, ba bokon kishin ƙasa ba ne, bokon kujera ne. Kowa yana so ne ya zauna kan kujera a ƙara masa girma, ya gama ya tafi ya kwashe kuɗi ya koma gefe shi da iyalansa, shi kenan. Amma za su gane kuskuren su ranar da abin ya tutsiye musu, don zai tutsiye, don ba za ta zama cikin irin wannan kuncin ba. Wata rana mutane ba su daure ba. Bokon Najeriya bokon cin abinci ne, ba bokon kishin ƙasa ba ne.
Na'am.
Ka je Uganda, Etienne Tshisekedi na sunan sunansa Congo Democratic, ko kuma wannan na Uganda, wannan Besigye da ake ce masa, ko kuma wannan na Zimbabwe, amin sunansa, wanda yake ja da Mugabe, wanda aka fasa masa kai saboda ya tsamar da al'umma, yana ganin ana yi ba daidai ba.
Na'am. Na'am.
Wannan su ne 'yan boko.
Na'am.
'Yan boko kenan. Ko kuma shi na Uganda wanda aka kama shi aka garkame shi a kotu saboda ya fito ya nuna rashin amincewarsa da mulkin Museveni. Ka gane, yan boko kenan.
Na'am.
Amma yan bokon Najeriya yan bokon cin tuwo ne galibin su. Kawai kujera, me zaka, me zai samu, me zai ci, me zai ban ma ƴaƴansa, me zai adana, me zai sata ya kauce matalauci, ya guje matalauci, ƴaƴan su gaje shi, shikenan, illa iyaka.
Na'am. Wato Allah shiga bata malam in
Kuma irin wannan sai a taru ya zama ɗa kwance uwa kwance, domin in abin ya juya a kansu, to gaskiyar magana zai shafi kowa, kuma su ma ba za su tsira ba.
Na'am. Na'am. Haka ne. To Allah shiga bata malam, gashi duk dai da halin da ake ciki yanzu musamman kuma su mabiya wato yan uwa da dai kuma sauran wato wanda su al'umma wanda wannan abun ya dame su, wani kira za a yi gare su ko wani mataki, wani kira za a yi gare su don matakin da za a ɗauka na nan gaba?
Na'am. To, da muke kira ga 'yan uwa baki ɗaya shine cewa ba wani abin da ba ya da ƙarshe, in ya faru insha Allah za komai zai zo ƙarshe. Na'am, ana cikin jarabawa mai girman gaske, kuma ya kamata a ce ta ƙare, to amma shi Allah mudda wanda ya ɗiba sai ta kai. Saboda haka halin da muke ciki yanzu mu ne a sama, kuma harka ita ce da nasara.
Mm.
Wannan nasarar da 'yan uwa Allah ya ba mu, duniya ke goyon baya, masu hankali na goyon baya mu, da masu ilimi waɗanda suka san abin da suke, da malamai, da kuma wato ainihin karɓuwan harkan a cikin al'umma, musamman waɗanda ba musulmi ba.
Mm. Na'am. Na'am.
To ya kamata mu yi maintaining ɗin ita wannan nasara ɗin, kada mu ba su damar da za su juya al'amarin reshe juye da mujiya, su haifar mana da matsala, su shiga rediyo da talabijin da jaridu su yi maganganu su haifar ko ba komai.
Mhm. Na'am.
Yanzu kaga suna ƙoƙarin su rufe shafin Boko Haram su buɗe shafin Shi'a, tunda dama shi Boko Haram na an kirkire shi ne asalan domin a kai ma Shi'a hari, amma a zagaye zagaye ne. Sai yanzu kuma kaga suna ƙoƙarin su rufe Boko Haram su buɗe shafin Shi'a, cewa Shi'a suna fasa bom ko Shi'a suna abun.
Na'am.
Amma alhamdulillah mun riga mun yi su yan uwa mun ja hankali gwargwado cewa a guji yin barazana, a guji kuma ba da mudda. Kada mutum ya ce daga nan zuwa rana kaza in ba a yi kaza ba za mu yi kaza.
A guji cewa in ba a yi mana kaza ba za mu yi kaza, ba ya cikin ka'idan harka ka ba da mudda ko kai barazana. Abin da ya kawo mu akan wannan mataki da muke yanzu na nasara, hankali da ilimi da kuma wato ainihin jajircewar yan uwa da haƙuri da juriya shine da taimakon Allah maɗaukin sarki da kuma goyon bayan al'umma har muka zo inda muke yanzu. To kada ya zama ana cewa askin ya zo gaban goshi ya fi zafi, kada zafin askin ya sanya mu ƙwace kan, kila mu yanke, a yanke mana kai. Kada zafin aski ya sa mu ƙwace kanmu. Mu yi haƙuri, mu ƙara tafiya akan saiti da nizami wanda ita harka ɗin ta ginu akai. Tunda ba an gane hannu ba ne ana zaune haka nan. Ko ba komi dai, ko ma mutum ne tunaninsa, ai ya san abin da yake gani na nasara ba aikin jiya ba ne ko shekaran jiya, aikin tun yau shekara guda kenan ana aiki ba dare ba rana. Mutane suna faɗi tashi, sun san rayuwarsu da lokacinsu da dukiyoyinsu da ayyukansu. Wasu ma ana barazana, ana masu barazana a wurin aiki, wasu su ma'aikata ne, wasu suna barin gida su yi wata 3 ba nan, suna su faɗa nan su shiga nan tare da haɗarurruka da barazanoni. Wasu kuma matasa ne ma wanda yanzu ya kamata su ji daɗin rayuwa, amma sun sadaukar da rayuwa saboda wannan al'amari ɗin. To shi ya kawo inda muke yanzu. To bai kamata kuma ya zama na kenan wato ainihin mun haɗa da gudu ba. In kana ɗauke da kwai ka haɗa da gudu, tana yiwa kwan ya ɓare. Ko ba lura ba, yadda muke tafiya bisa nizami da hankali da ilimi da ɗaukar matakan da suka dace har Allah ya ba mu wannan gagarumar nasara, bakin azzaluman nan ya kulle ko ta inda ba su da ko su kansu ba su iya gamsar da kansu abin da suke cewa daidai ne, ba wai su gamsar da wani ba, a'a su kashin kansu su ce sun gamsu abin da suke daidai ne, wallahi billahi ba su da wannan hujja din. To wanda aka kai su irin wannan bango aka matsi su, to bai kamata kuma mu ba da dama ta inda za su mai da su juya abin ba ya koma akan musu shiga suna cewa yan shi'a kaza, yan shi'a kaza, kuma ka san mutanen mu suna da abin da saurin ɗaukar magana, yanzu nan kuma sai abin ne shi juye da mujiya. To akwai buƙatar yan uwa
Allah shiga wata malam. Na'am.
Su guji ɗaukan bayanai ta cikin rubuce-rubuce haka nan. Ba mu ce kowane rubutu ba ne wato ba daidai ba. Na'am, akwai rubutu na ƙwarai, akwai rubutu na daidai, amma akwai wanda ake da gangan, akwai wanda kuma da manufa ake, akwai wanda kuma su mutanen su ne ke yin rubutun don su ruɗa tunanin mutane, su hargitsa mutane. Amma tunda harka tana da tsari, kuma tana da inda take bayananta, tana da inda ake jin bayananta da sauransu, ya kamata mu taƙaice. Sannan kuma kowa ya tsaya matsayinsa. Aikin da muke aikin gayya ne. Kowa akwai abin da ya dace, mai magana ya magana, mai aiki ya aiki, mai ba da kuɗi ya ba da kuɗi, mai wanda ma wani ma ba ma son musamman aikinsa, kawai ina nan ƙarƙashin ƙasa yin aikinsa, ba a son a san waye me yake, kawai dai magana tija ne kawai. Ko ba lura ba.
Haka ne.
Kamar wato aikin gayya ne muke yi. Kada wani ya shiga aikin wani. Kowa ya tsaya aikinsa.
To Allah shiga bata malam, yanzu da yake an kai wannan gashi kotu ɗin kuma ga halin da ake ciki yanzu, wane mataki za a ɗauka nan gaba? Kotun za a koma ne ko su lauyoyi ne? Ba mu san dai wane mataki ne nan gaba za a ɗauka ba.
Dama dai tunda abin ba ya fita da'irar shari'a ba ne har yanzu.
Na'am.
Kuma akwai matakan da su lauyoyi kamata su ɗauka. Kuma alhamdulillah tun daga shekaran jiya zuwa yau suna ɗauka irin wa'annan matakai ɗin.
Na'am.
Ko baka lura ba.
Na'am.
Sannan kuma abubuwan da ake yi can baya na buge-bugen jaridu da tarurrukan 'yan jaridu da wato ainihin abin da ake ce ma press conferences da makamantansu duk sun ci gaba. Ko ba abin da ko da malam sun fito waɗannan za su ci gaba. Tun da dama da su ne aka kai inda ake. Su ake yi aka kai inda ake, saboda haka ko da ma menene duk abubuwan da ba wani salon da za a canza na daban wanda za a ce an zo da wani sabon salo na daban wanda ba sabon ba ko wani mai kama da haka. Idan na ga wurin sai rubuce-rubuce kuma na ji yan wasu bayanai, idan muka ji mutum yana barazana ko yana ba da mudda ko yana tunzura a ɗau makami, to gaskiyar magana za mu sa alamar tambaya a kansa. Ko dai bai san harka ba, ko ya yi da gangan, ko ana amfani da shi. Kuma in mun san kowa yi, za mu rubuta sunansa, za mu sa hotonsa, za mu fallasa shi. In ma suna yiwa mu kama shi mu ba masu kama mutane, za mu ba shi mu ba su waɗannan masu kama mutanen ga kayan kunan da makaman ku. Ko baka lura ba.
Na'am.
Yawwa.
Haka mu taka a hankali, ba gani hannu ake ba, ba zanne ake ba, ba a ma barci. Yan uwa ana nan ana faɗi tashi, ba a barci, wuni ake akan kafafu, wuni ake tunani ana motsa kwakwale, wuni ake zirga-zirga, tsaye ake kyam. Wasu sun aje sana'o'i, sun aje ayyuka, sun aje komi, aikin da suke kawai kenan.
Na'am.
Kuma zai ci gaba insha Allah ta'ala. Saboda haka muna fata yan uwa su taimaka da addu'o'i, a ƙara addu'o'i, a ƙara jajircewa, kuma ya zama na ta inda za a saurari magana ya zama ta waje guda ne, tunda maganan nan akwai ahalin magana, akwai masu yin maganan nan.
Na'am.
Kowane aiki akwai Ya kamata.
Allah shiga wata malam, na'am. Na'am. To Allah shiga bata malam, yanzu da yake gashi halin da ake ciki, ko in ce kusan tambayar mu na ƙarshe. Lokacin bayan faruwar wannan waƙiyar, misali kamar 'yan izala sun yi ta murna da jin daɗi, wa'insunsu sun ta murna da jin daɗi da shi wannan al'amari ya faru. Kuma har zuwa matakin da aka je har zuwa kotu da sauransu, to kuma har suke danganta cewa da 'yan uwa ne ba su bin doka. To gashi yanzu ita wato gwamnati, ko in ce shugaban ƙasa Buhari, wanda su suke mara masa baya, shi ya karya dokar da kansa. Yanzu wane ƙalubale ne ke gare su, koko wane magana za ka yi game da irin wani al'amari? Shin za su hangi Buhari a matsayin wanda ya karya doka ne, koko?
Izala jam'iyyar siyasa ce da riga addini.
Na'am.
Shi kuma ɗan siyasa ba ruwan shi, zai murje idon sa ne kawai.
Na'am.
Ya yi rashin kunya. Yau ya ce ma fari baki, gobe ya ce baki fari ne.
Na'am.
Illa iyaka kawai. Kawai su yayi daidai kawai yanzu shikenan. Kuma suna da hujjoji da hadisai da ayoyi.
Na'am.
Jam'iyyar siyasa ce da suna addini.
Na'am.
Ko baka lura ba?
Na'am. Haka ne.
Kar ka sha mamaki ka ji a masallatai suna cewa yayi daidai.
Na'am.
Na annabi ya ce, eh, sayyidina wani ya ce, duk zaka ji suna faɗa.
Na'am. Haka ne.
Ya ba mamaki, saboda dan siyasa kawai zai murje idon sa ne ba kunya.
Na'am.
Yau ya ce fari baki, gobe ya ce baki fari.
Na'am. To Allah shiga wata malam, daga ƙarshe cikin diddade ga abin da ya faru, to ko ya wani ɗan kira za ka ga ita gwamnati ɗin, duk da dai cewa ga halin da ake ciki?
To gwamnati, mu muna kira zuwa ga gwamnati. Mu ba 'yan rigima ba ne, mu ba 'yan tashin hankali ba ne.
Na'am.
Mu mutane da suka san haƙƙinsu, kuma haƙƙinmu muke nema.
Na'am.
Na mu bauta ma Allah yadda muka gane addinin mu, illa iyaka.
Na'am.
Gwamnati ke rigima da mu, ba mu ke rigima da gwamnati ba. Ba yadda za a yi a kashe ma mutum magoya baya sama da 1000, a rusa gidansa, ga almajirai miliyoyi, kuma har yanzu ba wanda ya ɗaga ko itace ya mai da martani, sannan a ce wa'annan mutane ba su son zama lafiya. Kai ka san wannan ƙarya ne.
Ƙwarai da gaske.
Saboda mu ba 'yan rigima ba ne.
Na'am.
Gwamnati ya kamata ta fahimta mu ba 'yan tashin hankali ba ne, mu masu neman haƙƙinmu ne na mabauta ma Allah yadda muka fahimci addinin. In an yadda addinin mu addini ne, a bar mu mai addinin. In kuma za a hana mu addinin mu, a yi doka ta gane kowa cewa an haramta bin gidan annabi, an haramta bin mazhaba gidan annabi. A fito fili a faɗa ma mutane, kaga sai a san matakin da za a ɗauka.
Haka ne.
Ko ba lura ba? Sannan kuma gwamnati ta sani cewa abin da take yi kuskure ne, take linkawa bisa ƙarin kuskure.
Na'am.
Ba a magance kuskure da kuskure. In an yi kuskure, shugabannin ƙasashe na inda suka ci gaba, in irin wannan abin ya faru, ko da ƙarƙashin su ne abin ya faru, ba su suka kai tsaye ba, to sukan ce sun ɗauki nauyin da dukkan abin da ya biyo baya, sun ɗauki alhakin abin.
Na'am.
Sai su zama jarumai, mutanen su yaba masu. Zaɓe na gaba kaga ana rububin zaɓar su. Amma su wayannan ni ban san da irin kwakwalwar da suke tunani ba.
Na'am.
Ko kuma dai da yake Allahu alamu, ko sun ci kuɗin mutanen waje ne suke son su biya su da ta wannan hanya, Allahu alamu. Tunda an musu alƙawarin rance da bashi, za a ba su, za su farfaɗo tattalin arziki. Na amfanin arzikin da talakawanka kuma sun mutu, wa za ka ba arzikin? Ka kashe mutanenka, an ba ka kuɗi, kai ma aiki.
Ƙwarai da gaske.
Ba ka ɗaya ke na biyu kuma su ji tsoron Allah, don daga musulmi sai kirista, kuma kowannen su yayi da akwai lahira, akwai hisabi.
Na'am.
To banda fa kotun nan da ake ta tsalla tsalla ta kada su nan duniya, lahira fa akwai babbar kotu kuma za ta kada su. Kuma lalle can wurin ba magana daga ƙara, ba magana cin hanci.
Haka ne to.
Na ga wani mutum ya mutu ana rufe shi da daloli daloli, ko dala miliyan 500 da nawa ne, ko zai ba Allah cin hanci.
Na'am.
Na ko a Uganda ne? Kaga nake gani. Ko da gaske ne?
Na'am.
To lahira ba cin hanci ba kuma mukami.
Ko ba su lura ba? Saboda haka tun da daga musulmi sai kirista ke kan gwamnatin nan, kuma dukkan su sun yarda akwai lahira, akwai hisabi, wanda ya zalunci wani Allah zai fitar masa haƙƙinsa, akwai tsayawa gaban Allah. To su ji tsoron Allah.
Haka ne. To insha Allah.
Su ji tsoron haɗuwarsu da Allah.
To insha Allah malam, saboda ƙarancin lokaci nan za mu dakata haka insha Allah.
Yawwa. To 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 na gode, to na gode insha Allah.
To to yauwa yauwa, mun gode ƙwarai da gaske. To mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, mun gode malam. To insha Allah. Yawa masu kallon mu, saboda ƙarancin lokaci yanzu za mu tafi hutu haka, insha Allah mun dawo kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.